Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayar mafarkin dahuwa. Mutum ya ga yana dahuwar abinci, ko jinsin namiji ko jinsin mace. Kawai dai abin da ake buƙata dahuwar abincin da nama ko ba nama shine za mu yi magana a kansa. Ba wai magana mu ce ba, magana Abdulgani Annabulsi ne a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 227, ga abin da yake faɗa a harfin ɗa'i. Ya ce duk wanda ya mafarkin yana dahuwar abinci kuma ya ga abincin ya nuna, ya fara ƙanshin nan da yake na nuna, to lallai wannan yana nuna cewa in yana da wasu buƙatu ko wasu manufofi, to tabbata za su yi. Duk wanda ya ga ya dafa wani abu da wuta kuma ya ga abin ya nuna ko ya taho gangaren nuna, ma'ana ya fara ƙanshi na nuna, to lallai wannan zai ƙara farin jini a cikin mutane, kamar yadda abinci in ya fara ƙanshin nan yakan yi farin jini a cikin mutane. Duk inda aka ji ƙanshin nan ana so a ci irin wannan abinci ɗin. Saboda haka duk wanda ya ga ya yi girkin abinci, namiji ne ko jinsin mace, ya ga cewa abincin ya fara ƙanshi na nuna, haƙiƙa al'amuransa za su ɗaukaka fiye da yadda yake nufi, farin jinin shi zai ƙaru. Duk wanda ya ga ya dafa abinci amma kuma abincin sai ya zama ya kasa nuna, to buƙatun shi ba za su biya ba. Idan mutum ya ga ya dafa abinci amma abincin ya ƙi nuna kuma nama ne, akwai abin tsoro a cikin lamarinsa. Mai yiwuwa akwai arziki da za a samu ta hanyar haramun ko ta hanyar annamimanci ko ta hanyar haramun ko dai wani abu makamancin wannan. Idan mutum ya ga ya dafa abinci da nama kuma naman ya zama yana ƙanshin nuna, haƙiƙa alkhairi zai samu da ɗaukaka da farin jini. Idan naman nan na sanuwa ne, haƙiƙa rayuwa ce mai daɗi ta halak za a iya samu ta ɓangaren wasu manyan ma'aikata masu hali ma'abota amfani. Idan ya zamanto ya ga yana girka abinci amma kuma da naman zakoka, lallai samun wata ɗaukaka ce dalilin wasu mutane wanda suke azzalumai, wanda akwai zalunci a cikin lamarinsu da abubuwa na ƙi da abin tsoro. Za a samu kuɗi ta hannunsu. Idan mutum ya ga yana dafa abinci amma da naman kare, wannan wata ɗaukaka ce amma da ni'a, wanda akwai ƙasƙanci ƙarshenta kuma akwai cin haramun. Ko mutum ya zamanto ɗan kayi na yi ko na makamancin wannan. Idan ya zamanto cikin naman akwai kitse sosai, to lallai zai samu kuɗin haram mai yawa. Idan ya zamanto yana dafa nama amma naman nan babu kitse a ciki, haƙiƙa abu ne zai faru na ainihin kalashi, ma'ana harka ta zo amma ta ƙi yiwuwa, ya zamanto talauci ya shigo a cikinta. Idan mutum ya ga yana dafa abinci da naman tsuntsaye, zai samu wata tafiya ce ko wani kasuwanci ko wata ɗaukaka, amma akwai hala a ciki, kuma tare da mutane masu wadata masu ɗaukaka za a yi harka. Idan kuma mutum ya ga yana dafa nama ko yana girka nama ko abinci da nama, amma naman nan na tsuntsaye wanda suke suna da abin da ake ce ma siba, watan kamar farce. To lallai wannan wani kasuwanci ne wanda akwai ɗaukaka a ciki, amma wajen wasu mutane ne wanda suke azzalumai masu cin kuɗin haram, wallahu a'lam.